Kafin in gama da ke, za ki san wanda ya aikata wannan. You are my only friend, and I trusted you, and now you betrayed me.
Ladi ce labarin wasu ƙawaye guda biyu, Zainab da Safiya. Zainab da Safiya sun kasance ƙawaye tun a yarinta, domin tun suna 'yan shekara 7 suke yin wasa tare a ƙauyensu. Kasancewarsu maƙota, hakan ta sa iyayensu ma suka ƙulla aminantaka. Lokacin da Zainab suke yara, haka suke yin wasansu tare, duk inda ka ga ɗaya, za ka ga ɗaya. Hatta zuwa ɗebo mangwaro a daji tare suke zuwa, komai nasu iri ɗaya. Mutanen gari suna matuƙar jin daɗin yadda suke ganin yaran suna rayuwa. Sukan kira su da haske biyu, domin kuwa Safiya kyakkyawar yarinya ce, fara, mai nutsuwa, mai hankali, ga tarbiyya da girmama manya. Yayin da Zainab ta kasance baƙa, ita ma tana da kyau daidai misali, amma tana da matuƙar rawar kai. Wannan halaye nasu da ya bambanta bai sa abotarsu ta ja baya ba. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da girmama juna. Bayan sun girma suka bar ƙauyensu zuwa wani gari domin yin karatunsu na gaba da sakandare. Sun yi makaranta cikin nasara yayin da kowacce a cikinsu ta samu nasara daidai gwargwado. Duk da cewa Safiya ta kasance mai sa'a a cikin mutane, kowa yana yabon kyawun halinta da ɗabi'arta. Ga shi yadda ta kasance budurwa a yanzu, kyanta ya ƙara bayyana, yayin da maza suke kawo mata cafka, kowa in ya zo sai ya ce ita yake so. Zainab hakan ya fara taɓa zuciyarta, domin tana ganin bai kamata a ce suna tare da ƙawarta a ce an zaɓe ta ita ba a zaɓe ta ba. Wannan abu ya ta hura wuta a zuciyarta. Bayan da suka kammala makaranta cikin nasara da tarin kyaututtukan da Safiya ta samu, suka zo suka kama gida tare suka zauna. Kowacce ta nemi aiki, yayin da Safiya ta kasance likita mai taimakon al'umma. Hakan ya sa koyaushe takan tafiya wajen aikinta ta bar Zainab a gida, a lokacin ita ma tana neman nata aikin. Wannan abu yana matuƙar ƙona mata rai, domin tana ganin kullum Safiya ce da nasara, kullum ita ce sama da ita, yayin da ita al'amuranta sun ƙi yin kyau yadda take fata. Ta so a ce ita ta kasance a matsayin Safiya, Safiya ta kasance a ita. Amma ita Safiya a ɓangarenta koyaushe kyakkyawan tunani da kyakkyawar zuciya take da ita a kan ‘yar uwarta. Duk abin da ta samu tare take kawowa su raba, bata taɓa nuna mata bambanci ba. Duk da ta lura da cewa Zainab akwai wani abu a ranta, amma Safiya bata gaza da kyautata mata ba. Lokacin da Safiya ta samu wani kyakkyawan saurayi mai suna Kabiru, wanda ya kasance mai kuɗi kuma yakan mata hidima iya gwargwadon iyawarsa. Hakan ya sa Zainab baƙin cikinta ya ƙaru. Kullum yakan zo da daddare bayan ta dawo daga aiki, ya ɗauke ta ya kai ta wajen cin abinci, ya kai ta shopping da dukkanin wani gurin more rayuwa domin ta yi farin ciki. Ita kuma Zainab akan bar ta a gida domin ta kula da shi. Hakan yana matuƙar ɓata mata rai. Koyaushe tana tunani akan me za ta yi domin ganin bayan Safiya ko kuma nasararta ta dawo tata. A haka ita ma ta samu wani aiki ta ci gaba da yi, kamar yadda Safiya take fita, ita ma take fita domin gudanar da harkokinta. Sai dai fa wannan baƙin ciki yana cikin zuciyarta bai bar ta ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi na. Haka Safiya ta ci gaba da gudanar da rayuwarta ba tare da baƙin ciki ko hassada da ƙyashi ba. Koyaushe tana wa Zainab fatan alkhairi. Idan ta je ta dawo daga asibiti, za ta kawo mata duk abin da ta ci ta rage ba tare da ta cinye ita kaɗai ba. Zainab takan nuna mata sakewa da walwala da kuma farin ciki. Bata taɓa nuna mata baƙin ciki a zahiri ba. Yayin da ita kuma Safiya ta gane tsaf cewa ɓoye baƙin cikinta take yi, domin kuwa ta ga sauye-sauye a tare da ita. Wani zubin idan Zainab tana gida, ita take dafa musu abinci idan Safiya ta dawo su ci tare. Amma duk da haka wannan mugun nufi yana zuciyarta. Wata rana saurayin Safiya ya zo, wato Kabiru, ya ɗauke ta suka fita cin abinci kamar yadda suka saba. A lokacin ne yake gaya mata ya shirya tsaf domin aurenta. Idan har ta amince, to ta haɗa shi da iyayenta domin ya je ya yi magana da su. Cikin murna da farin ciki ta dawo gida ta ce wa Zainab, lokaci ya yi da zan yi aure.
Domin kuwa Kabiru ya ce zai je ya turo iyayensa. Shin me kike ganin ya kamata a yi? Zainab ta yi farin ciki sosai a zahiri ta ce, ai hakan ya yi kuwa, ya kamata ki nuna masa inda gidanmu yake domin ya je ya yi magana da iyayenki kamar yadda ya faɗa. Wannan abu ya yi. Ta ba ta shawara mai kyau. Safiya ta yi murna sannan ta ce, amma fa ni na so a ce tare za mu yi aure, ba na so na yi aure na barki. Zainab ta ce, ai babu komai, kowa da irin tasa ƙaddara, ni ma ai zan yi auren nan ba da daɗewa ba. Haka dai suka tattauna abin da ke tsakaninsu, sannan kowacce ta tafi makwancinta. Tunda Zainab ta shiga ɗakinta take saƙa munanan abubuwa a zuciyarta. A nan fa zuciyarta ta bata shawarar cewa bai kamata ta bari Safiya ta yi aure ta bar ta ba, ya zama dole ta ɗauki mataki. Zuciya ta yi mata saƙa kala-kala, don haka a ƙarshe ta karɓi shawarar zuciyarta. Nan ta tuna da wata mata mai suna Chidima, wadda take yin maganin duk wata matsala da ta shige wa mutum duhu. Don haka a cikin wannan dare ta kai mata ziyara. Tana zuwa bukkarta ta same ta tana gudanar da ayyukanta kamar yadda ta saba. Cikin ruɗewa da tashin hankalin da bata san tana da shi ba, ta ce mata ta zo ne domin ta taimake ta. Chidima ta ce, me ke tafe da ke? Me kuma ya kawo ki a cikin wannan tsohon dare? Zainab ta ce, ina so nasarar ƙawata Safiya ta dawo tawa, domin akan komai ta fi ni. Ni kuma hakan yana matuƙar min ciwo, saboda haka ina so a dusashe haskenta. Chidima ta ce, an gama, in dai wannan ne za a yi miki, amma fa ya kamata ke ma ki yi abin da ya dace. Zainab ta ce, duk abin da kike so zan yi. Chidima ta ce, zan baki wani abu, za ki saka shi a inda kika san Safiya za ta taɓa da hannunta. In dai har ta riga ta taɓa wannan abu, to shi kenan komai zai lalace, nasararta za ta dusashe. Zainab ta ce, na amince ki bani, amma idan aikin bai yi ba fa? Ta ce zai yi idan har ta taɓa, sai dai in bata taɓa ba. Zainab ta ce, to shi kenan. Ta ɗauki wani abu mai zafi ta bata, ta ce gashi ki je ki saka a inda kika san lallai Safiya za ta taɓa. Zainab ta ce an gama. Ta tashi ta taho gida duk da tsoron da take ji a cikin wannan dare, amma haka ta daure ta ƙaraso gida. Bayan ta dawo gida ta adana wannan abun tana jiran yadda za ta yi. Cikin sa'a Safiya ta zo ta ce mata, zan fita da ni da saurayina Kabiru, ina so ki ara min jakarki domin in fita da ita. Ai kuwa Zainab ta yi murna domin ta samu damar da Safiya za ta taɓa wannan abu. Don haka ta buɗe zip ɗin jakar ƙarami ta zura wannan abun, sannan ta rufe ta ba ta jakar. Ita kuwa ta karɓa ta saka 'yan abubuwan buƙatarta ta fita. Tana cikin farin ciki da murna. Bayan tafiyarta suna wajen cin abinci ita da saurayinta Kabiru suna hira kamar yadda suka saba. Kawai ta zura hannu a cikin jaka da niyyar ɗaukar wayarta, sai ta ji wani abu mai ɗan zafi ya taɓa ta. Hakan ya sa ta kama bincike a cikin jakar, ta kai hannunta cikin ƙaramin zip ɗin, sai dai tana sawa ta ji wani irin zafi ya kama hannunta. Da sauri ta fito da hannun nata. Bayan ta koma gida ta kalli hannunta ta ga gabaki ɗaya ya yi kamar garwashin wuta. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta tana ta tunanin abin da zai biyo baya cike da ruɗani da tashin hankali. Kafin gari ya waye hannunta ya kumbura ya yi sintim, sannan ya yi baƙiƙƙirin kamar gawayi. A kwana a tashi haka jikinta ya dinga ƙonewa tamkar an ƙona ta da wuta. Hankalinta ya yi mummunan tashi yayin da Zainab a zuciyarta take farin ciki, a zahiri kuma ita take taimakawa Safiya da abin da ba a rasa ba, tana kuma taimakonta da duk abin da take buƙata. Tare suke kuka suna baƙin cikin wannan abu da ya same ta. Lokacin da Kabiru ya zo ya ganta, hankalinsa ya matuƙar tashi, amma ya ce zai taimaka mata a yi magani. An yi magani amma abu ya ci tura, hankali ya tashi, Safiya ta rasa yadda za ta sa rayuwarta, ga wasu ƙuraje suna ta fito mata, ita ko Zainab zuciyarta wasai. Wata rana Safiya tana kwance zuciyarta tana ta raya mata, anya Zainab ba ta da hannu akan matsalarta? Sai ta tuno da wannan abu na cikin jaka da ta taɓa, wanda shi ne mafarin faɗawarta wannan ciwo. Don haka ta ɗauko jakar ta lallaɓa ta shiga kicin. Don haka ta ɗauko wannan jakar ta buɗe zip ɗin ta zazzage ta, sai ga wannan abun ya faɗo. Ai ko yana faɗowa a nan take ya zama baƙin hayaƙi ya ɓace. Ita kuma Safiya jikinta ya fara washewa. Bayan wasu 'yan kwanaki jikinta ya dawo daidai. Zuciyarta ta ƙara tabbatar mata lallai Zainab Ta san abin da ya faru da ita. Ita ko Zainab da ta ga wannan al'amari ya karye, sai hankalinta ya tashi, don haka ta haɗa baki da wasu 'yan daba domin a ga bayan Safiya. Lokacin da Safiya take zaune a wajen aikinta, bayan ta kammala aiki ta taho za ta tafi gida, kawai sai wa'innan mutane suka tare ta. Sai dai bayan sun tare ta da tambayar ita ce Safiya, ta amsa musu, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ke ce wadda kika taimaki 'yar uwata a asibiti?" Safiya ta ce, "Eh, ni ce." Ya ce, "To ba zan iya kula ki ba, ba zan kuma iya cutar da ke ba, don haka ki tafi, aiko mu aka yi don mu kashe ki." Suka faɗa mata komai, ita ko bata zame ko ina ba sai gurin 'yan sanda. Tana zuwa ta faɗa musu duk abin da yake faruwa, suka bi ta gida. Tana zuwa gida ta shiga gaba ta tarar da Zainab. Zainab ta ce, "Ya aka yi na ga kin dawo?" Safiya ta ce, "Au, ba kya so na dawo kenan. To Allah ya tona miki asiri da abin da kika yi min. Yanzu Zainab, me na yi miki da na cancanci ki raba ni da duniya?" Nan Zainab ta fara borin kunya tana cewa, "Saboda kin fi ni komai a rayuwa, shi yasa nake baƙin ciki da hassada da ke." Ai ko tana gama faɗin haka 'yan sanda suka shigo aka kama ta. Tana kuka tana komai, haka aka fita da ita. Bayan wani lokaci aka kammala shari'a, aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai saboda kama ta da yunƙurin kisan kai. Bayan shekaru 3 ta lalace a kurkuku, har hakan ya yi sanadiyyar rasuwarta. Yayin da ita kuma Safiya ta auri mijinta Kabiru, har ta samu rabo da shi, suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. Ta yi matuƙar baƙin ciki da abin da ya faru da ƙawar tata, ba ta so a ce rayuwarsu ta kasance ƙarshenta haka ba, sai dai kullum tana mata addu'a da neman gafarar Ubangiji. Darasin labari.